Shi annabi ya san gaibi. In akwai wanda in yayi kafirta ba zai iya dawowa ya gyara ba, annabi ya sani. Amma mu da ku yau mun sani? Babu wanda ke da yaƙinin wane ne ba zai tuba ba har ya mutu. Annabi ne ya sani, saboda shi Allah yana iya gaya masa. Allah yana iya gaya masa wane ba zai tuba ba, wanda zai tuba. Na biyu, shi annabi ya san gaibi. In akwai wanda in yayi kafirta ba zai iya dawowa ya gyara ba, annabi ya sani. Amma mu da ku yau mun sani? Babu wanda ke da yaƙinin wane ne ba zai tuba ba har ya mutu. Annabi ne ya sani, saboda shi Allah yana iya gaya masa. Allah yana iya gaya masa wane ba zai tuba ba, wanda zai tuba. Na biyu, shi annabi ya san gaibi. In akwai wanda in yayi kafirta ba zai iya dawowa ya gyara ba, annabi ya sani. Amma mu da ku yau mun sani? Babu wanda ke da yaƙinin wane ne ba zai tuba ba har ya mutu. Annabi ne ya sani, saboda shi Allah yana iya gaya masa. Allah yana iya gaya masa wane ba zai tuba ba, wanda zai tuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين والصادقين والصادقات. A ‘yan uwa musulmi, wannan abin mamaki ne, amma shi mahakurci mawadaci yau a bakin ɗan izala ba wahabe cewa manzon Allah ya san gaibu. Daga bakin ila alifanta ne, manzon Allah ya san gaibu. Wannan yana daga cikin muhallin niza'inmu da su cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Amma yau gashi nan da bakinsa, shi yasa na maimaita wannan bidiyon har sau uku kafin na fara karatu, cewa manzon Allah ya san gaibi, ya san wanda Allah ba zai iya ya shiryar da shi ba, ya san wanda Allah ba zai sa ya tuba ba kafin ya mutu, Allah zai iya sanar da shi. Duk ayoyi da muka kawo, duk da hadisai da muka kawo, mutanen nan suka ce a'a, su a tatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Haka aka yi ta fitina, aka yi ta fitina. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. Allah subhanahu wa ta'ala shine masanin gaibi. Wala yuzhiru ala gaibihi ahadan, kuma ba zai sanar da kowa ba, ba zai sanar da kowa ba gaibinsa, illa man irtada min rasuli, sai yardadde daga cikin manzanni. To da Allah yan uwa, yanzu a zo a yi kuriya a ce a cikin manzanni ana so a samu yardajje guda ɗaya, don girman Allah waye zai ɗauki kuriya? Shine Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa Shehu Ibrahim yana cewa la'in saddani an qabri ama da sarbahu fama saddani an shauqihi dara farsahu wa ma saddani an zikirihi azlu azilin faqad zadani tazkara muwabbihu. Azlu azilin, zargin mai zargi, zargin mai zargi. Ni Shehu Ibrahim, azulu azilin, zargin mai zargi da kushen mai kushe, a'a, ni ba zai hana ni azulu azilin, zargin zargi mai zargi, kushen mai kushe, baka zada ni ta zikara, ni son Annabi Muhammadu ma yake kara mu.
La in saddani an kabri Ahmad sarbahu wa ma saddani an shaukihi dahra farsahu wa ma saddani an shaukihi azlu azli. Zargin mai zargi bai isa ya hana ni son manzon Allah ba, bai isa ya hana ni barin akidan da nake kai ba, bai isa ya hana ni yin maulidi ba, bai isa ya hana ni yin ɗarika na ba. Azlu azli, zargin mai zargi. Kai almuwabbihu, shi mai zargi ma ya sani tukunnan, shi mai kushe ya sani tukunnan. Fakad zadani tazkara. Shi lokacin da yake kushe ni, yake zagi na, yake cin mutunci na, shi bai sani ba fa yana kara mun son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. To saboda haka yan uwa musulmi, idan muka duba yau shekara nawa ne duk fa izala yanzu shekarunsa 40 da 50 ne, 45 ne. Mutum ne yau ya ce maka ya faɗi abu, ya gobe ya warware, jibi ya faɗi wani abu, gata ya warware. Shi wannan bawan Allah da suna daga cikin riƙe carbi ma kawai haramun ne, bidiya ne, kafirci ne. Amma ya dawo daga rakiyar riƙe carbi ba bidi'a ba ne, ya ce riƙe carbi sunna ne, ba laifi a ciki. Akwai wannan fatawan, bidiyo yana nan mun ajiye shi. Ya sake dawowa Malam Fantami ya ce shan rubutu ba haramun ba ne. Ɗaure laya ya ce ba haramun ba ne. Wannan ya biyo bayan shi Daurawa, shi ma ya tabbatar cewa ɗaure laya da shan rubutu ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. So saboda haka kaga dai yanzu yau kuma ya dawo mahallin nizayi mafi girma, wanda duk 'yan izala ba su san cewa manzo Allah ya san gaibu ba, su yadda manzo Allah ya san gaibu ba. Amma yanzu gashi da bakinsa yake cewa annabi ya san gaibi. To yanzu a gurguje wannan idan ka ɗauki Arba'una Nawawi, eh? Idan muka zo ƙarshensa, mu bar mal iman, mal islam, mal iman, mal isan, da aka zo ƙarshe sai ke cewa fa akhbirni an sa'a, ya Rasulullahi, ka bani labari mana akan mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Abinda manzo Allah ya gaya masa kenan. Kala Jibrilu har yanzu bai haƙura ba, saboda ya san manzon Allah ya san abin da yake tambaye shi din, bai haƙura ba. Ya sake cewa to fa akhbirni an amaratiha, ka gaya min akan alamomin tashin alkiyama. Kuma alamomin duk gaibu ne, dukka gaibu ne. Wasu ma har yanzu ba su faru ba, wasu kuma sun faru. Kuma ka ce bai san gaibu ba. To da Allah, izala ina hankali, izala ina aikin tunani? Kawai dai duk wani abun da zai shafi mutuncin manzon Allah su, to wannan abun abu ne abun da suke buƙata. Eh? Abu ne da suke buƙata. Saboda me? Su a rayuwarsu kawai duk abin da zai taba janibin manzon Allah, abin da ya shafi tawaya ko kaskanci kuma me gaibu? Mu dawo wannan ma duk mu ajiye shi. Da ya ce ma fa habinni an amarati ya fakala an talidal amatu rabbataha wa an tara huffatal urratal alata ri'a sha'i yataqawaluna fil bunyan summa intalaka falabistu maliyan summa qala ya Umar atadri man sa'il qultu Allahu wa rasuluhu alam qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Kaga abin da duk ya faɗa gaibu ne, amma yau gashi ya faru. Fulanin daji masu kiwo duk sun sai da shanayensu, yanzu sun zo suna ta gina benaye. Duk ya faru, gashi muna ciki yanzu. To yanzu mu dawo kuma har yanzu mu dawo. In ka ce manzala bai san gaibu ba, shin menene gaibu masu girma? Mu dawo kansu. Wuta gaibu ne, Aljanna gaibu ne, tashin alkiyama gaibu ne, dungurungum gaibu mafi girma shine Allah. Ba gaibun da ya kai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga aljanna, ya je ya shiga cikinta, ba ma ƙarshe da kyau. Manzo Allah yana cewa lailatul usriya, daren da na yi Isra'i, ana ta nuna min gida, sai na ga wani gida mai kyau, katanga mai kyau. Sai na ce wannan gidan waye ne? Aka ce min gidan Umarul Faruk ne. Har na buɗe zan shiga, manzo Allah ya ce sai na tuna da kishinka ya Umar, sai na ja baya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, a garu ilai, kai zan yi wa kishi, ai kai babanmu ne ya Rasulullahi. So saboda haka in wuta ne ya shiga ya gani. To dungurun gum kamar yadda na faɗa, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa haza wara'a wara'i. Ya ga Allah, ƙarshen magana kenan. Ya ga tashin alkiyama, Allah ya nuna masa tashin alkiyama. Manzo Allah yana cewa an yi min fareti, an nuna min al'ummu duk na duniya, tun daga Annabi Adamu, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce da al'ummarsa, wannan ya zo ya wuce da al'ummarsa, wani shi kadai, wani shi da matayensa da 'ya'yansa, wani bai wuce a bayansa mutum 40 ba, wani mutum 100, wani mutum 1000. Haka ana ta wucewa, ana ta wucewa. Shugaban halitta yana zaune ana ta nuna masa. Can manzo Allah ya ce sai na ga dundozon jama'a ta cika gabar, yamma, kudu, arewa, ana ta tafowa. Ya ce har sai na tashi na saya, sai na ce ga al'umma na. Allah ya ce ya Rasulallahi, ya masoyi na, zauna, koma ka zauna. Ya ce wannan ba su ba ne al'ummanka, al'ummanka suna nan tafe. Sai can sai ya ga hadari ne, a'a mutane ne a baki kiran ta cika gabar, yamma, ko'ina, suna ta tahowa, suna ta tahowa. Ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce kaga mutane? Ya ce kaga abin da suke zo? Ce na. Ya ce wannan su ne al'ummanka. To abin da zai faru a lahiran duk ya gani. Da zuma na karanta wannan hadisin a raddin da nake wa a mutumin Kano na Mansani. Wata rana ana zaune, wani mutum ya ce ya manzon Allah, man abi? Babansa ya mutu, yana tambaya waye babansa ya mutu. Ya ce aina abi, ina babansa? Allah, manzo Allah ya ce masa abuka finnar, babanka yana wuta. Wani ma bai daddara ba ya tashi ya ce ya Rasulullahi, man abi, waye babansa? Kaji fa, wai kaji wani tambaya fa, waye babansa? Sai manzo Allah ya ce abuka Huzafata. Da shi yana tunanin yana ta amsa sunan wani uba, ashe shi shege ne, sai ya faɗi sunan ainihin babansa din, Muhammadu Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ku tambaye ni duk abin da kuke so, a wannan zaman nawa ina ganin wuta, ina ganin aljanna. To wallah ka je kuma hadisin Abu Huraira wanda aka bashi ajiyan zakka, shaidan yana zuwa yana ɗebewa, sai ran nan ya cafke shi. Abu an bashi ajiya, kuma ajiyan yana raguwa. Sai ya jira, sai can shaidan ya zo zai ɗiba, sai ya kama ce ya makiyin Allah, yau na kama ka, gobe zan kai ka gaban manzon Allah, ashe kai kake ta sace min ajiyan da aka bani amana. Ya ce da Allah kai haƙuri, yunwa ne, gobe ba zan dawo ba. Washe gari yana zuwa wajen manzon Allah, suna sallama, ko zama bai yi ba. Manzon Allah ya ce masa me kayi da bakonka na jiya? Bai ba manzon Allah kafin fa ya ba da labari. Manzon Allah ya ce masa me kayi da bakonka jiya? Ya ce ya Rasulullahi, na kama shi, amma ya ce yunwa ne, ya ce kuma gobe ba zai dawo ba. Manzon Allah ya ce karya yake, gobe ma zai zo. To kace bai san gaibo ba. Tunda kuma manzon Allah ya Jibril malai Abu Hurairah ya san cewa manzon Allah ya faɗa ba zai tashi ba, ya ce to ni da shi yau. Ya zo ya jira shi, sai can gashi nan ya taho. Yana zuwa sai Abu Hurairah ya kashi kab ya kai ce ka ce ba za ka ce yara ne suka dame ni da yunwa da kuka sha sa na zo, amma na yi maka alkawari daga yau ba zan sake zuwa ba. Yana zuwa da safe fadan manzon Allah, manzon Allah ce ya kai da bakonka jiya? Ya ce yau ma ya.
Gobe ma zai zo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce to yau kam ni da shi za mu gamu. Abu Huraira ya zo yana jira, ya zo ya danke shi, ya kama shi. Ya ce yau kan ba abin da za ka gaya mu da sai ce sai dai gaban manzan Allah. Ya ce to ka yi haƙuri, mu yi ba ni gishiri in baka manda. Ya ce to ya za yi? Ya ce ka sake ni, ni kuma zan baka abin da zai amfane ka. Ya ce menene? Ya ce duk dare in ka karanta Ayatul Kursiyu, duk shaidan duniya ka fi karfinsu. Ya ce ni kuma daga yau ba zan sake zuwa ba. Washe gari yana zuwa, manzo Allah ya tambaye shi, ya kayi da bakonka na jiya? Ya ce ya Rasulullahi, ga abin da muka yi. Ya ce in sake shi zai bani abin da zai amfane ni, ni kuma zai bani, zai yi belin ɗin kansa. Ya ce me ya baka? Ya ce in karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya da daddare. To in dai na karanta, ya ce to ya fi ƙarfin shaida. Ya ce gaskiya ya faɗa, ya ce amma shi makaryaci ne. To wannan fa shine annabinmu, shine Muhammadu Rasulullahi. Suka ce bai san gaibu ba, saboda a ci mutuncin ma'aikin Allah, saboda me? Duk wani abu na kaskanci a rataya masa. So in baka ba, me gaibu kuma? Me gaibu? Mutumin da ya yi Isra'i, ya wuce duk halittu, ya je ya gane da Ubangiji sa, kuma ka ci kawo masa wani abu daban kuma. Lokacin da ya yi daren Isra'ilin da ya dawo, kafiran Makka suka ce su ba su yarda ba da ya tafi Baitul Maqdis. Ba maganar sama ake yi ba. In ya je Baitul Maqdis, to ya siffanta musu ya siffofin Baitul Maqdis yake. A wani kaulin Baitul Maqdis din gaba ɗaya aka ciccibo shi, aka zo aka ajiye shi a gabansa yana siffantawa Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka to amma daɗin da muka ji yau gashi a bakin Bawahabiye. Ɗan uwa, bari in sake danna muku shi. Bari in sake danna muku shi ku ji abin da yake cewa.
Na biyu, shi annabi ya san gaibi. In akwai wanda in yayi kafirta ba zai iya dawowa ya gyara ba, annabi ya sani. Amma mu da ku yau mun sani? Babu wanda ke da yaƙinin wane ne ba zai tuba ba har ya mutu. Annabi ne ya sani, saboda shi Allah yana iya gaya masa. Allah yana iya gaya masa wane ba zai tuba ba, wane zai tuba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ƴan uwa musulmi, yau wannan abin da aka karyata mu, aka kafirta mu, aka zage mu, aka ce mun kai ma'aiki inda bai kai ba, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Wai manzan Allah fa wai mun kai shi wai inda bai je ba. Ina inda manzan Allah bai je ba? Wai an wuce gona da iri. Wai akan manzan Allah fa wai an wuce gona da iri. To amma yau gashi nan daga ɗan izala ba wahabiye ya ce manzan Allah ya san gaibi. Wallahi azimu, mabiya izala, wallahi ku sauka daga wannan motan, ba inda za ta kai ku. Yanzu dai na gaya muku shi kaɗai wannan bawan Allah ya warware maganan carbi, ya warware maganan rubutu, ya warware maganan laya, yanzu ya warware maganan sanin gaibu. Malam, gaibun nan fa ba fa manzan Allah ba fa. Wannan shugaban halitta babba ne wannan. Wannan ba zai misaltu ba, ba zai misaltu ba. Mu zo cikin sahabbai. Gafa Saidina Abubakar Siddiqu, lokacin da ya zo zai yi wafati, yake gaya wa Nana Aisha cewa idan na yi wafati, ku biyar za ku gaje ni, kuma ta uku da maza biyu. Nana Aisha ta ce, ya baba, ko dai magagin mutuwa ne? Ya ce a'a, sarai nake. Ya ce to ai mu biyu ne, gani ‘yarka Aisha da kuma Asma'u, wace ce na uku? Sai na Abubakar ya ce ga matata wance tana da juna biyu kuma ya mace za ta haifa. Ba asibiti aka kai ta ba, balle ka ce sai na Abubakar sikanin yayi. Saidina Usman yana cikin gidansa yana zaune, wani sahabi ya zo zai kawo masa ziyara. A hanya ya kalli wata mata, ya saya kallon da ya wuce shari'a ya yi wa matan.
Yana shigowa sai na Usman ya ce masa, yaya mutane suna shigo min da alaman zina? Sahabi ne ya firgice, ya ce, a wahayi ba da Rasulullahi, shin akwai wahayi ne bayan rasuwan manzan, bayan wafatin manzan Allah? Ya ce a'a, ba wani wahayi bayan wafatin manzan Allah, inji sai na Usmanu. Ya ce abin da yake akwai, manzan Allah yana cewa wattaqu firasatul mu'minina fa innahu yanzuru bi nurillahi. Kuma wannan dukka fa ba wai ba su yadda da gaibu ba fa, a'a, ba su yadda da manzancin manzan Allah ba ne. Amma in ka ce musu Ibnu Taimiyya ya san gaibu, to ba za su musa maka ba. Kamar yadda ya zo shi a cikin Madarijus Salikina, Ibnul Qayyim ya nakalto mana cewa Ibnu Taimiyya hatta yana ganin Lauhul Mahfuzu. Amma ba ɗan izalan da ya taba fita duk wannan bayani da muke kawo a cikin, ba wanda ya fito ya ce karya ne, babu shi. Sun gaskata shi, sun yadda. Ibnu Taimiyya ya ce idan sahabbai na, idan mutane suka shigo mu, in na ga fuskansu na san duk abin da yake zuciyarsu. Amma a wajen su manzo Allah bai san gaibu ba. Gane munafircin wayannan mutane fa, sun yadda Ibnu Taimiyya ma ya san gaibu, amma a wajen su manzon Allah ne bai san gaibu ba. Ibnu Qayyim ba sai a nan ba, ya ce ni fa Ibnu Taimiyya ya keɓance shi, ya gaya masa abubuwan da zai faru nan gaba na gaibu. In ka rayu akwai abu kaza zai faru, in ka rayu abu kaza zai faru. In ya ce ya ga, ya ce fara aitu ba'adu. Ibn Qayyim ya ce na ga sashin abin da ya gaya mun sun faru, wa ana antaziru bi ba'di, kuma sauran da ban gani ba ina sauraron faruwansu, saboda ya san zai faru, saboda me? Annabinsa Ibn Taymiyya ya gaya masa. Amma dan izala bai isa ya fito ya ce maka wannan kariya ba, gashi nan a rubuce a cikin Madarij Salikina, amma bakin su a cike suna cewa manzo Allah bai san gaibu ba. To mu je abu kuma mafi mamaki na biyu kuma, shi ma a bakin Isa Ali Pantami. Ku ji wannan kisa.
A zamanin tabi'ai sati aka yi ana du'a istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake, amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallaci, a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo. Yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da biyu, sai koma gefe, bai ganni ba, bai san na ganin sa ba. Yana idar da sallah ya ce, ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa yau Allah, sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna, Allah baka ba su ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Yace wallahi iya faɗa ka sai ce wani mahaukaci ne yake cewa sai Allah ya ruwa, mu da muke ta lallabawa muke ta roƙo, kuma ya zo ya ta kife wani ma ya kawai zaka ce sai ayi ruwa, mu muna ta lallaba muna ta istighfari, abu ya ki zuwa, kai zaka samu a rikici. Yace ina ce nace wannan mahaukaci ne ka ce sai Allah. Yace wallahi ina mamakin sa, bai sauke hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko.
Da Allah yan uwa, shi ma bari sake danna mana muji.
A zamanin tabi'ai sati aka yi ana du'a istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake, amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallaci, a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo. Yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da biyu, sai koma gefe, bai ganni ba, bai san na ganin sa ba. Yana idar da sallah ya ce, ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa yau Allah, sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna, Allah baka ba su ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Yace wallahi iya faɗa ka sai ce wani mahaukaci ne yake cewa sai Allah ya ruwa, mu da muke ta lallabawa muke ta roƙo, kuma ya zo ya ta kife wani ma ya kawai zaka ce sai ayi ruwa, mu muna ta lallaba muna ta istighfari, abu ya ki zuwa, kai zaka samu a rikici. Yace ina ce nace wannan mahaukaci ne ka ce sai Allah. Yace wallahi ina mamakin sa, bai sauke hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko.
Yan uwa, kun ji wannan kisan ma? Wannan fa a zamanin tabi'i ne ma suka faru. Shi Muhammadu ibn Munkadir na malamin Imam Malik ne, yana zaune a masallacin manzan Allah, a raudan manzan Allah. Wani ya shigo yake cewa, ya Ubangiji, ga garin annabinka, masoyinka, ana ta neman ruwa, ana ta addu'a, ana ta sallah, ba ba su ruwa ba za su, saboda wallahi sai kai ruwa ya Ubangiji. Sai Muhammadu ibn Munkadir ya ce, a'a, wannan wani mahaukaci ne, Mu da muna ta istighfari, muna ta lallashin Ubangiji, shi kuma yana cewa wallahi sai Allah ya yi ruwa. Sai gashi nan kafin ka ce mai hadari ya haɗu, ruwa ya zo. Allah, yanzu wannan a ce ɗan ɗarika ne ya bada wannan kissa. Eh? Eh? Da Allah ya za ce masa kafiri ne? Eh? Za ce masa kafiri ne. Kuma abu ne a cikin hadisi ya tabbata, rubba agbara ash'ara law aqsama lil maulahu la abarra. Eh? A cikinsu, cikin sahabbai akwai irinsu. Ana ce masa Barra'u bin Malik radiyallahu anhu. An Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kam min ash'asa akbara zi imraini la yu'bahu lahu law aqsama ala Allahi la abarra minhumul Barra'u bin Malik. Rawahu Tirmizi bi sanadi hasan, bi sanadi sahih. An fahimci zancen? Gashi nan Barra'u, idan yaki ma idan ya rikice, idan yaki ya rikice, to shi rantsuwa ake kira shi, gayyatansa ake. Barra'u, lamarin nan fa ya turnike, ciwo wa Allah bashi. Ya ce wallahi sai mun ci galaba a yaƙin nan. Lau aksama lil maulahu, inda zai rantse da ubangijinsa, la abarra, Allah zai kuɓutar da shi daga wannan rantsuwan, ba zai yi kafara ba. Barra'u yana ciki, Barra'u yana ciki. Kaga ma'ana ka san suna da yawa, suna da yawa. Shi yasa a hadisin a Imamu Tirmidhi ya ce min humul barra'u, a cikin wayannan mutanen masu matsayin su ba cewa Allah kai ba, ya Ubangiji muna roƙonka, a'a, su ba wannan matsayin su ba ne. Su wallahi tallahi ya Ubangiji sai kai, shine matsayin su. Amma yau ba ma ba labari manzo Allah yake bayarwa ba, ba sahabi ba ne, a tabi'ina ne hakan ya faru. Wa yake ba da labarin? Ali Pantami. To mu sake dawowa. Har yanzu a cikin tabi'ina din akwai Uwaisu, akwai Uwaisu. Eh? Inna khayra tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais wa lahu walidatu wa kana bihi bayadun famurruhu falyastaghfir lakum. To a doguwar hadisin da aka ɗauko shi ma a matsayinsa da suka gamu da sai na Umaru, bayan tambaye-tambayen da ya yi masa, sai na Umaru ya ce masa, kala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yati alaikum Uwaisu bunu Amir ma amdadi ahli Yaman min muradin summa min karnin, summa min karnin kana bihi barasun fabarra'a minhu illa mawdi'a dirham lahu walidatun fa huwa biha barrun law aqsama lil maulahu la abarrahu. Kaji ko? Da ya faɗi ya ce, da ya tambaye shi siffofin Barra'u, da ya tabbatar, ya ce to wallahi na ji manzan Allah yana cewa abin da ya sa nake ta tambayan kan nan, duk manzan Allah ne ya gaya mana alamominka, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. To saboda haka manzan Allah ya gaya mana, mutanen Yaman in suka zo muku daga muradin summa min karanin kana bihi barasun, wanda ya yi cutan baras amma ya warke daga wannan cutan, sai dai akwai bigiran kabo na dirhami da ya rage bai warke ba, kuma yana da jatuma wanda shi kuma mai biyayya ne ga jatumarsa. Lau aksama lil maulahu, inda zai rantsai da ubangijinsa ya ce wallahi tallahi ya Ubangiji, yau sai ka kashe 'yan izalan duk duniya, makiya manzan Allah duk za su mutu yau. Billahi la ilaha illa huwa. Wannan shine matsayinsu. Ko a cikin rani ne, cikin zafi, ba lokacin ruwa ba, in ya ce Allah wallahi sai ka saukar da ruwa yanzu, sai Allah ya hada hadari ya yi ruwa. Lau aksama lil maulahu la abarra. Fanistata an yastaghfira laka faf'al fastaghfir li fastaghfara lahu. Saboda haka duk wanda ya gan shi to ya je ya nema masa gafara. Gashi yanzu sahabi ya zo wajen tabi'i yana neman ya gafararsa, yana neman ya yi masa addu'a. Sahabi a gurin tabi'i, kamar yadda Allah ya aiko da Annabi mursali, yana cikin ulul azmi wajen waliyi. Shasa wallahu ala kulli shay'in qadir, yaf'alu ma yasha'u. Da ya zo abin da Uwaisul Karni ya ga sai na Umaru ya ce, kun zauna da manzan Allah ne? Ya ce, amma ba ku san shi ba. Ya ce, walau Ibnu Abi Kuhafata? Ya ce, ko da ɗan Abu Kuhafa, ma'ana ko da Sayyidina Abubakar? Ya ce, ko shi. Saboda haka abin da ya sa na kawo muku wannan bayani shine yau a bakin ɗan Izala muka ji manzan Allah ya san gaibi. Yanzu kuma yana ba da labarin tabi'i ya shigo masallacin manzan Allah yana cewa, ya Ubangiji, gagarin masoyinka, annabinka, an yi ta roƙon ruwa baka ba su ba, saboda haka wallahi tallahi sai kai ruwa. A gaban Muhammadu ibn Munkadiri, malamin Imamu Malik. Saboda haka idan za ka saya tun a yanzu ka gane gabar, wallahi tallahi ka aikata. Amma wayan nan wallahi tallahi su ma ba su san tashan da za su sauka ba balle. Saboda haka wanda Allah zai shirye shi, wallahi tallahi tun kafin dare ya yi masa ya nemi guri. Duk abin da suka kafirta mutane, shan rubutu kafirci ne, mushirikanci ne, ɗaura laya kafiri ne, mushiriki ne, sun zo sun warware. Rike carbi kafirci ne, mushirikanci ne, sun warware shi. Yanzu sun warware maganan su cewa manzo Allah bai san gaibu. To dai wannan dai in kana bin sa, to a wani tasha zai sauke ka? Allah ka ganar da mu gaskiya gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka ganar da mu karya karya, Allah ka ba mu kuma ikon nisantansa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق صراط المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد